Gara ka je lahira da haƙƙin babanka baka sauƙi ma, wala da ka tafi lahira da haƙƙin annabi. Yawwa, a ƙwarai, a sai ma an faɗa maka. Gara ka je lahira da haƙƙin babanka baka sauke ba, wallahi ya fi sauƙi a gaban Allah da ka tafi lahira akwai haƙƙin annabi akan ka baka sauke ba. Yasa duk wanda a addini Allah da annabi suka haɗa mu da shi, to ya tabbatar kuwa ina iya rabuwa da shi saboda Allah da annabin kuma. Shikenan. Saboda haka ban yi maka alƙawari ba dan kana Ahlus sunna ka kawo mutuncin annabi farmaki, wala ba zan kai maka farmaki ba ko dan wace mata ne kai. Kuma ban da na sani, kuma bana da girecin wai dan mun saba da kai akan kadiyar annabi. Kuma wallahi duk girman ka in ka keta alfarmar annabi sai na keta ka. Ita kenan kawai. Ka ce kai Ahlus sunna ne, ita ta haɗa mu. To kana Ahlus sunna, to ka san girman annabi, ka san mutuncinsa. In magana ta shafi annabi, ka san wace magana zaka dinga faɗa mai. Idan baka kame bakinka ba, baka san wace magana ya kamata ka dinga faɗawa annabi ba wacce ta dace, kana ganin kowace magana zaka iya faɗa mai. Ni kuma wallahi duk girman ka kowace irin magana ina iya faɗa maka dan in kare mutuncin manzon Allah. Kuma na riga na yadda akan wannan ina iya sabawa da kowa a duniya. Ni ba matsala ta ba ne. Kakka ɗauko ka ce ai malam wane ban kalli shekarunsa ba, ban kalli farfararsa ba, shi bai kalli annabi ba ne? Eh, shi bai kalli cewa atta wajen magana ko ta gaskiya ba ce za a faɗa, Allah sai da ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ka zo kana magana mu ce maka wannan abin ya shafi haƙƙin annabi, in za a faɗa a san me za a faɗa, a nemo kalmomi masu kyau. Mutum ya ce a'a, shi komai yana iya faɗa, ba ruwansa, ba zai tattauna. A ni ban maka alƙawari ba. Yawwa. Kuma duk wanda ya fito ya ce zai keta alfarmar annabi ta hanyar duk maganar da ya ga dama ya fito ya faɗa wa annabi, wallahi in magana ta shafi annabi, in ka gana hau wani kan ma ka kira ni ka ce za ka bani shawara ko in yi haƙuri. Saboda akwai wani munafunci da yake shigowa da sunan sunna, sai mutum ya zo ya hau kan annabi ya faɗa masa maganganu wanda ba su dace ba. Kai lokacin da kake ƙoƙarin kai difa'i ka kare janibin manzon Allah, wasu ga wasu sun bugo maka waya, aka maka lawa ya kamata fa a ba a hankali don kada a ce kar yaron rabu. Shi da zai yi maganan kafin yayi bai kasancewa a janibin annabi bai kamata yi maganar da kai zai rabu ba. Sai ni da zan kare janibin annabi lokacin da wani ya kawo mai farmaki sai ka ce wai kai zai rarrabu. Ya daɗe bai rarrabu ba. Shikenan kawai. In ana so a zauna lafiya, in ana maganar aƙida ne, to a san cewa aƙidan nan tana da usul guda shida. Imani da Allah shine na farko ko? Sai mala'iku, sai littattafai, sai wa, sai manzanni. Yadda imani da Allah idan ya samu matsala yake sa ka shiga wuta ka dawwama, haka imani da annabawan Allah in ya samu matsala yana sa ka shiga wuta ka dawwama. Shikenan kawai. Allah haɗa su guda ya dinga yi a Ƙur'ani. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi ko wal yawmil akhir, sai ci wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Ba haka ba ne? Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. To ba zai yi ba ka zo ka ɗauki ɗaya da sunan kare Allah ba tare da la'akari da janibin annabawan Allah ba. Dole a kare ma Allah haƙƙin shi na bauta shi kaɗai, kar a haɗa shi da wa. Sannan a san cewa annabawa haƙƙin da Allah ya ba su na a tsare mutuncinsu, kar kuma su ma a shiga tasu alfarmar da sunan za a karawa, za a kare Allah subhanahu wata'ala. Allah bai yadda da wannan ba. To kun ga sai manzon Allah in ya taso zai ce al'ummata, al'ummata. To fa yuqalu, sai a ce li gare ni in tariq, sai a ce wa manzon Allah to yanzu kan ka tashi. Idan ka tashi sai faman kana fi qalbihi adna adna min misqali habatin min khardalin min iman, duk wanda yake a zuciyarsa akai mafi kankantar kwaro komayya na imani, fa akhrijhu minan nari, je ka ciro shi daga wuta. Shi yasa duk kowace irin abu kakka kuskura ka tafi lahira da shirka. Wallahi da ka tafi lahira da shirka ta lalace, ba za ta gyaru ba.
Sai ya ce fa an taliqu fa af'al, manzon Allah ce sai in tashi sai in aikata. Wannan hadisin kenan. To kun ga wannan nau'in na ceton yana daga cikin anwa'u na ceto wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ainihin wato yi gobe alkiyama. Allah ka sa mu shiga cikin ceton manzon Allah. Mu tafi littafi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ma kana lin nabi, bai dace.